Wata sabuwa ta kunno kai a dambarwar masarautun jihar Kano. Safiyar yau ɗin nan ne aka wayi gari da ganin motocin jami'an tsaro inda aka girke su a ƙofar gidan Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. A yunƙurinsu na tare ƙofar gidan, inda ake sa ran ne Sarkin Kano zai raka hakimin Bichi, wato Munir Sunusi, zuwa fadar Bichi matsayin sabon hakimin Bichi. Sai dai aka wayi gari da ganin motocin jami'an tsaro sun tare ƙofar gidan sarkin, inda ake zargin sun tare ne saboda kar sarkin ya fita ya je wannan rakiya zuwa Bichi. Inda a can Bichin ma rahotanni suka ce an girke jami'an tsaro a ƙofar gidan hakimin Bichin, inda ake sa ran a nan ne sabon hakimin na Bichi Munir Sunusi zai zauna. Wannan dambarwa dai ta faru ne duk lokacin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce ya tsige sarkin Kano Aminu Ado Bayero, inda ya ce ya dawo da tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu kan karagarsa, inda ake ganin jihar Kano kamar ta rabu biyu, inda sarakuna biyu suke sarauta a jihar Kano. Sarki Muhammadu Sanusi ne a gidan Rumfa, inda sarki na 14 Alhaji Aminu Ado Bayero yake can a gidan sarki na Nasarawa, inda yake jan zarensa a wancan ɓangaren. Ana dai zargin gwamnatin tarayya da kunna wuta a rikicin na masarautun jihar Kano da gwamnatin jihar Kano. Da fatan dai za a dinga dubawa domin ganin an yi abin da ya dace.